Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Karan Kunama wanda matar Abdul Mai Kosai ta wallafa. Daga haka suka yi sallama da Huwaila, daidai nan kuma su Haulat suka shigo mata ɗakin kamar an jefo su. Kallo ɗaya ta yi musu ta ɗauke kanta, amma abin ya yi mata ciwo. Wata zuciyar na cewa ta share su saboda ai wasu ma za su shigo kuma su ce su ma sai sun ga ɗaki. Amma a ƙa'ida in dai matar gida ta tare, ai shiga bedroom ba na mutane ba ne, tunda ya zama sirrinta, miji ya kwanta kuma bai kamata shimfiɗar miji ta zama a barkallo ba. Sai dai da yawa ba sa ɗaukar hakan a matsayin wani abu. Idan aka je gidan amarya ma bata ba da izinin a shiga aka ɗaki ba, an dinga yi da ita kenan ana faɗin ta cika rowa, ɗakin ma bata bari an shiga ba. Amma ai kwa yi sallama ko Haulat ta yi musu magana tana kallon fuskokinsu. Ai kuwa Haulat ta yatsa na baki tana sakar mata harara ƙasa-ƙasa. Amma dai ɗakin yayanmu ne ko? Ita ma Haulat ɗin ta amsa mata. Ɗakin yayanku ne amma ba huruminku ba ne da har za ku shigo, saboda sirrinsa ne, sirrin matarsa ne. Sai Anisa ta saki tsaki tana faɗin su ɗaki manya ko har menene a ciki da har za a yi mana takama da shi, ko babu tsinke dai sunansa ɗaki kuma ɗakin yayanku. Tana ji Haulat ɗin na faɗin, ku da Allah ku rabu da ita, bata gado arziki ba. Ni wallahi na rasa me yaya ya gani a jikinta yana ce sai ita. Fari dai mun san ba original ba ne, na kanti ne. To su ma dai a baibaɗan muna tantama a kansu. Bata bi ta kansu ba sai ma ta jawo wayarta ta shiga kiran waya don yin banza da su. Haka suka ƙaraci shaƙiyancin su suka fice ba tare ta sake bi ta kan kowacensu ba. Duk kuwa da yanda abin ke ƙwarzabar zuciyarta. Bata san me suke yi a tsakar gidan ba, ta dai jiyo muryoyinsu, amma tana tabbacin har kicin sun shigar mata don ta ji ƙarar buɗe ƙofa kuma ta ji sautin muryoyinsu daga ta can ɗin. Sai dai ko cikanku bata ce musu ba, sai da aka kira sallar azahar ne ma ta tashi ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala, ta fito tare da shimfiɗa darduma ta yi sallarta. Tana idarwa ta jiyo ƙarar bugun ƙofa. Ko addu'a bata tsaya yi ba ta miƙe ta yi waje, buɗe ƙofar ta kenan Huwaila ta yi tsalle ta ɗane jikinta tana sakin murmushi, ai kuwa sai ta saki ɗan ƙaramin ihun murnar ganin Huwailan. Ta kamo hannunta tana yi wasu Baba Yalwa sannu da zuwa suka shige falo, falo kaca-kaca kamar yadda su Huwaila suka bar shi. Ita sai yanzu ne ma ta lura don sanda ta fito bata yi masa kallon lura da ƙazantarsa ba. Saboda kacokam hankalinta na ga ta je ta buɗe ƙofa, ta san ba zai wuce ‘yan uwanta ba ne. A'a, diyar nan ba dai har an fara ƙazanta ba. Jibi fa ɗakin ki duk tarkace, an ci abubuwa an tashi an bar su a wajen duk ba a ɗauke ba. To wallahi a hirɗinki kar ma ki soma don ba kowane namiji ne ƙazami ba. Idan kika ce ƙazanta za ki yi masa ba zai jure ba. Ke ƙazamin ma idan ke mai tsafta ce za ki iya sauya shi ya koma mai tsafta. Baba Yalwa ce ta faɗa tana tsatsare Zahida da idanu. Ita dai bata tanka ba, to ta ce mata me, ai ba ta da ta cewa. Huwaila ce ta ɗauki tsintsiya ta gyara wajen, Zahida kuma ta nufi kicin don sama wasu Baba Yalwa ruwa. Sai kawai ta yi turus, ganin su Huwaila sun yi zaman dirshan a kicin ɗin. Suna cin abinci, jalof ɗin taliya ce suka dafa, ta ji kifi sai kwai da suka dafa suka yayyanka a kai, sai ta yi kamar bata gansu ba, ta ɗauki jog ta zuba ruwanta, ta ɗauki kofuna guda uku wanda na jog ɗin ne. Ta wuce su a nan zaune kamar yadda ta same su. Mamaki na sake na ƙurƙusarta da mamaye zuciyarta, ƙarfin hali wai ɓarawo da sallama, abinda zuciyarta ta raya mata kenan. Har ta shiga ɗaki ta ajiye wasu Baba Yalwa ruwan tana raya abubuwa da dama. Su Baba Yalwa ba su wani jima ba suka yi mata sallama, a nan suka bar Huwaila. Zahida kuwa ta shiga ɗaki ta haɗo musu 19 ta arziki suna ta godiya da sanya mata albarka. Yayi Zahida, wai baki ajiye min ragowar kazar amarcin ba? Huwaila ta tambaya tana cuno baki. To ina ita ina ajiyar kaza, ko ta ajiye ma wanda ya fita iko ya kyautar. Balle kuma ita ya sa a gaba ya cinye, ko ita bai ba wannan damar ba, balle ta ce za ta ajiye mata. Ya bayar, Zahida ta ji ta ba ta amsa da kalmomin. Ya bayar fa kika ce, haba dan Allah, shi kuma sai kawai ya ɗauka ya bayar, to ba sai ki ce masa kin yi min alƙawarin zaki bani ba, saboda baki taɓa cin kaza ba ko me? Zahida ta tambaya tana hararta. Ni ban ce ba, amma kazar amarya ai ta fita daban ko? Ke kika sani ai, me kika taho min da shi? Ni ban taho da komai ba. Miyar ki ce ma dai an jima siya dukko za su taho miki da ita dan ba a ƙarasa ba. Yanzu dai me zan samu a gidan amarya? Mu je kicin ɗin. Ni ko tsayawa na duba lokar na ga menene a kayan abincin ban yi ba. Zahida ta yi maganar tana yin gaba. Tare suka ƙarasa kicin ɗin, kasancewar sai an ɗan karya kwana za a iske shi. Shi yasa ko sanda suka shigo ba su ga su Haulat ba, tunda suna can ciki, kuma ba su je sun ga kicin ɗin ba. Da yake Huwaila ce sabon ganin abin mamaki, Sai ya zamana ita kaɗai ce ta mamakanti da ganin su, ko da wasa bata kawo da mutane a gidan ba. To su waye wannan? Sai dai danginsa ko ƙawayenta. To amma a ce sun ji motsin shigowar mutane su kasa zuwa su gaisar da su, kai ƙawayenta ma ba za su yi haka ba, balle ta san Zahida ma ba ta da wasu ƙawaye. Ganin irin kallon da Huwaila ke yi wa Zahidan na suwaye waɗannan yasa ta kalle su. Fuskar ta da ɗan murmushin da bai kai zuci ba ta ce da Huwaila, "Ƙannan Ahmad ne, Haulat ga ƙanwata Huwaila." Ta ƙarasa maganar tana nuna wa Suhailat ɗin Huwaila. Sai dai ko kallo Huwailan bata ishe su ba, sai ita ce ma ta sake yi musu duba na karantar yanayin su, ta taɓe bakinta ta ce, "Me za mu dafa yayi Zahida?" Huwaila ta katse ɗan shirin da tambayar Zahida. "A dafa shinkafa fara, in ya so idan inna ta aiko da miyar sai na yi amfani da ita." Huwaila ta ce "Okay," tana ƙoƙarin shigewa kicin ɗin tana jiyo Haulat na jan tsaki tare da faɗin, "An zo a ci banza ko babu a gida." Ta so tankawa sai Zahida ta kwaɓe ta ta hanyar yi mata alama da ido. Haka ta ƙyale su bata tanka ba, sai sakin ƙofa take yi. Kace-kace su Haulat suka sake yi wa kicin ɗin Zahida don suna nan zaune har Huwaila ta kammala dafa farar shinkafar ta sake gyara mata kicin ɗin. Suka ɗauko abin lalacewa suka saka a firij ɗin. Komai dai suka ajiye shi a mahallinsa. Shinkafar da ta dafa kuwa a flask ta zuba ta Ahmad da wacce ita ma za ta ci. Suka ɗibi wata a faranti suka zuba manja da yaji, sai kwan da suka dafa da salad da tumatir da albasa suka baro kicin ɗin. Suna fita kuwa Haulat ta miƙe ta juye shinkafar a wani flask ɗin. Suka kalli juna suka sheƙe da dariya jin kalaman Haulat. "Tafiya za mu yi da shi, na san mom ba ta rasa miya, idan mun je sai mu ɗebi miyar mu ci ko?" Ai kuwa la'asar sakaliya suka bar gidan bayan sun sake yi mata tatas da shi. Ita da Huwaila suka gyara. Huwaila na yi na danna musu ashar, tana kuma yi wa yarta masifa akan kar ta kuskura ta ɗauki iskancin su. Idan suka yi mata kankara ta yi musu na itace, idan ba haka ba wallahi za su raina ta, ta koma musu baiwa. Mijinta ne kaɗai abin girmamawa da ɗauke kai akan dukkan abin da zai yi mata. Amma ba ƙannan miji ba, ke yayyansa ma idan kika ga abin da zai kasara rayuwarki to ki ja musu layi. Ita dai murmushi kawai take yi bata tanka mata ba. Sai da ta gaji da mitar ta nema ta ce da ita, "To wai ni kam menene abin damuwa Huwaila? Na ga dai su ma gidan wani za su je ko? Abin da suka yi a rubuce yake, sai an yi musu kwatankwacin sa ko ma fiye da haka. Ni wallahi ban damu ba, tunda dai ba shine yayi min ba, akan me zan damu? Yana mutunta ni, to sai me? Kar Allah ya sa su darajta ni. Cap, wallahi duk da haka dole ne ki tashi tsaye ki kwatar wa kanki yanci. Idan ba haka ba kuma ke ce a ruwa. Ni ba cika baki ba, amma wallahi ƙaryar yarinya in auri yayanta ta zo gidana ta ce za ta yi min iskanci, ubanta zan ci la'ada waje. To ke yanzu ba gidan yayansu kika zo ba, su ce miki me? Ai sun fi ki iko da shi ko? In jiwa, ai wallahi ƙarya ta sha ƙarya. Idan an ce dan wannan za a bi, sai kowa ya ɗauki abin da ɗan uwansa ya mallaka. Na ga dai kaya naki ne, gini kawai zai yi takama da shi sai kayan abincin da ya zuba. Bayan su kuma sai me? Eh, ai dai duk da haka nasa ne ko, tunda ba a kawo min daga gidanmu ba, ban kuma taho da shi ba. Kin ga kenan suna da iko a kansa. Eh, ba a kawo miki ba, kuma za a kawo ɗin. Dan ina jin Yaya Kamal suna zance shi da Yaya Nazir da Inna. Dan kusan rabin kayan ma Yaya Nazir ne ya siyo, kuma za a kawo. Su dai je can su yi iko da iyaka da na yayansu, amma ko gas ɗin da suka dafa a kai ai mallakin ki ne ba nasu ba, ba kuma na ɗan uwansu ba ne. Haka dai ta dinga surfa jidalinta har sai da ta gaji dan kanta ta yi shiru. Ƙarfe 5 da motsi ta yi wa Zahida sallama ta wuce, ita kuma ta shiga ban ɗaki ta yi wanka. Doguwar rigar atamfa ta saka, ɗinkin ya karɓi jikinta sosai. Ba ta yi kwalliya sosai a fuskarta ba, don hoda kawai ta shafa, ta shafa man leɓa a baki. Sai ɗaurin ɗan kwalin da ta yi na ture ka gatsiya. Bata tashi sanin shaidancin da Haulat suka kitsa mata ba sai da Ahmad ya dawo wajen ƙarfe 9 na dare, ta je ɗebo musu abincin ta ga wayan, ya ce, "Ɗauke ni inda kika ajiye ni." Ai kuwa ta ƙuli iya ƙulwa. Abin takaici ma da ta yi masa magana sai ya ce ai ƙannansa ne suna da iko akan abinsa. Don haka babu komai don sun ɗiba, ta haɗa masa shayi kawai ya sha da kek ɗin da ya shigo da shi. Haka ta haɗo musu shayin shi da ita, kek ɗin ba wani yawa ne da shi ba, don bai fi guda 8 ba, ya ci guda 5 ya bar mata guda 3. Allah ya so ma ba ta wani jin yunwa sosai. Tana gamawa ta je ta ɗauki brush ta wanke bakinta ta canja kaya. Dogon riga ta saka mai santsin jiki don har lafewa take a jikinta. Ta feshe jikinta da turare haɗi da shafa humra da kwalakta. Wannan daren ma babu wata nuna soyayya haka ya raya mata shi. Ta ji zafin abin dan dai babu wata soyayya da Ahmad yake gwada mata. Tana jin sa ya shiga ya gyara jikinsa yana jin tsaki ƙasa-ƙasa ya koma ya kwanta. Ita kuwa wani kuka ne ya ƙwace mata. Tana tunanin ina soyayyar da ya ce zai yi mata a gidansa.
Ina tarairaya da kulawar da ya alƙawarta mata duk ina ya kai su? Tashin tsuntsaye suka yi ko kuwa ina suka je? Haka ta ci kukanta ta gode wa Allah kafin ta tashi ta yi wanka ta koma ta kwanta. Da safe kamar jiya ta riga shi tashi, kuma yau ma sun makara, don ita rashin kwanciya da wurin da ba ta yi ne yake janyo mata haka, shi kuwa kawai dai sabo ne. Da ƙyar ta tashi suka yi sallar asubahi wadda ta zame musu ƙara'i, sannan suka karya. Sai dai yau dankalin Turawa da ƙwai ta soya, sai ruwan shayi da bread. Ta so ta yi sandwich, sai kuma ta gabata da sauran mahaɗin kayan, kawai sai ta haƙura. Suna kammala karyawa ya koma bedroom ya sake kwanciya, ita kuma ta shiga kimtsa gidan. Wannan karin bata iya komawa bacci ba. Bayan ta gama duka ayyukanta, sai kawai ta ɗauko Alƙur'ani ta soma karantawa. Ta jima tana yi kafin ta ajiye ta kwanta akan doguwar kujera, tana tunane-tunanen rayuwar da ta yi hasashen za su tsara ita da Ahmad ɗinta. Sai dai ba a je ko ina ba, komai ya ruguje. Ahmad mai bata lokacinsa, kulawa da tarairaya a baya kafin su yi aure, yanzu da aka yi auren ya daina. To ko dan ya samu abin da yake so ne, ko dai dama dan budurcinta ya aure ta. Kenan dama sha'awar ta yake yi ba son ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ta dinga maimaitawa kenan, ba za ta ce ga adadin mintunan da ta kwashe tana tufka da warwara ba. Ta dai jiyo motsin Ahmad a banɗaki yana wanka, da yake kuma ta riga da ta ajiye flask da ruwan zafi a ciki, shi yasa bai yi mata maganar ruwan zafi ba. Flask ɗinta mai guda uku ne. Sai ta ɗauko babban ta tafasa farin ruwa ta zuba ta kawo banɗaki, shi kuma mabiyinsa ta zuba ruwan tea wanda ya ji kayan ƙamshi, sai ta miƙe ta shige bedroom ɗin. Ta buɗe wajen ajiyar kayansu ta fito masa da wani lallausan yadi ruwan toka. An yi masa aikin kwamfuta na zamani. Ta zauna a nan gefe bakin gado har ya fito ya iske ta a wajen. Sai dai bai ko kalle ta ba, ya wuce gaban madubi ya shiga shafa mai. Yana feshe jikinsa da turare. Ya wuce kai tsaye wajen ajiyar kaya ya buɗe ya janyo wata shadda fara ƙal da ita. An yi mata aikin ja a jiki. Ta ce, "Ga kayan fa na fito maka da su." Ta nuna kayan da ta ɗauko. "Na gani ai, ba su zan saka ba," ya faɗa kansa tsaye. Sai ta ji wani iri, ko da a ce ba su ɗin zai saka ba, bai kamata ya nuna halin ko in kula da ita ba. Ashe ma ya ga kayan, amma shine yayi kamar bai san da wanzuwarsa a wajen ba. Amma me yasa? Idan ka saka zan yi farin ciki, Ahmad. Haka nan ra'ayina, daga yau na hutashe ki, ba sai kin dinga yi man shishigi wajen zaɓar kaya ba, tunda ai ina da hannu ko? Ya bata amsa yana sake wanka da turare. Sororo ta yi ta ma kasa magana har ya fice daga ɗaki, sai ta miƙe jiki babu karsashi ta biyo bayansa. "Me zan dafa maka da rana?" "Ki dafa koma menene?" Ya bata amsa a daƙile. Tana son yi masa magana amma ta ga babu fuska kuma kamar sauri ma yake yi, sai kawai ta ƙyale shi. Haka ta yi masa a dawo lafiya da Allah ya tsare hanya bayan ta raka shi har bakin ƙofa. Bata sani ba ya amsa ko bai amsa ba, ta dai ga ya zura kai ya fice daga gidan. Ita kuma ta dawo gwiwa a sage. Zuru ta yi sanda ta zauna a kan kujera tana ta'ajibin Ahmad, menene ya sauya shi har haka? Ganin tunani na neman fin ƙarfin kwanyarta ya sa ta ɗauko wayarta ta kira Huwaila suka shiga waya. Sun jima suna waya har sai da kuɗinta ya ƙare sannan ta ajiye wayar. Ta shiga danne-danne, ta shiga nan ta fita can, a haka ta lalace ta cinye kusan awa 2 kafin ta miƙe ta faɗa kicin. Dambun kuskus take so za ta yi, don haka sai ta fidda kayan buƙatar amfani. Ba ta da zogale, ta so yin na zogale amma sai ta haƙura. Tun daga zogalen gidan bai isa a ce an fara tsinkarsa ba, hasali ma bai yi wani yaɗo sosai ba, ya dai fara fesowa. Sai ta gurza kabejin ta yayi siri-siri, ta yanka karas ƙanana, sai albasa da ta yi mata yankan faɗi, sai attarugu da ta jajjaga, ta daka gyaɗar miya saboda har da ita a kayan haɗin da Inna ta haɗo mata. Bata wani jima tana yin dambun ba, bayan ta sauke ta soma har haɗa pepper chicken tunda akwai kazar. Sai ta koma haɗa zoɓo wanda ta dafa shi ɗazu da ɓawon abarba, kankana da kikomba. Ta saka shi a firij bayan ta haɗa da yake akwai wutar nefa. Bayan ta kammala komai ta gyara kicin ɗin ta koma ɗaki don yin wanka. Riga da skirt ta saka na ƙananan kaya. Sun zauna mata sosai kuma sun yi mata kyau, sai dai bata shafa komai a fuskarta ba, sai ta yi fayau da ita. Tana nan zaune a falo har wajen ƙarfe 10 saura kafin ta ji shigowar Ahmad. Sallama dai ba za ta ce ta ji yayi ba. Da ta yi masa magana kuma sai cibi ya nemi zama ƙari, ya balbale ta da faɗa shi ya yi sallama, sai dai idan tana can tana shashancinta bata ji ba. Haka ta ja bakinta ta tsuke. Bayan ya watsa ruwa ta yi masa tayin abinci, bai hana kansa ba don dama yunwar yake ji, kuma inda ya je bai tsaya ya ci ba. Sai ya zauna ta zuba masa ya hauci, ya take cikin Sadam, babu sannu balle ya yaba mata, hatta da shigar da ta yi.
Tunda ya kalla sau ɗaya bai sake dubanta ba, nan ya miƙe ya koma bedroom ya wanke bakinsa, ya haye gado ya yi kwanciyarsa. Ita kuma sai ta tattare kayan ta kai kicin, ta share wajen da abincin ya ɗan ɓata. So take ta yi wa Huwaila magana ta siyo mata ledar da ake shimfiɗawa idan za a ci abinci. Yanda idan aka ɓata sai dai a gyara ledar ita kaɗai ba tare da wajen ba. Haka ta ƙarasa shiryawa, jikinta duk babu ƙwari. Ta hau gadon ita ma ta kwanta. Bacci mai nauyi ne ya ɗauke ta. Cikin baccin ne ta ji hannun Ahmad a jikinta. Yau ma ba tare tunanin komai ba ya sauke nauyinsa. Ta ji zafi ba ɗan kaɗan ba, saboda abin yana matuƙar ɓata mata rai. Haka ta dinga share hawaye, yau bai tashi ya gyara jikinsa ba, ita ma kuma bata iya tashi ba domin gaba ɗaya jikinta ciwo yake mata. A daddafa dai ta shiga ban ɗaki ta yi tsarki da ruwan ɗumi sosai, wanda Allah ya taimake ta ya rage ruwan zafin a cikin flask ɗin. To haka rayuwa ta soma tafiya, yau kwana 9 da aure, amma kullum abu sake gaba yake yi. Sabbin halaye take gani kashi-kashi daga wajen Ahmad, yau fari gobe baki, kuma ba ta da ikon tanka masa sai ya balbale ta da faɗa, har da yunƙurin kawo duka. Don ranar tana zaune tana yankan farce ya shigo babu sallama, ɗabi'a ce da ya saba yi mata, ita kuma idan yayi ba ta yin shiru. Ai kuwa ranar shi ma buɗe baki ta yi ta yi masa magana a kai. Ai kuwa ya hauta da masifa wanda ya sa ta tanka da faɗin, amma dai ko babu komai gidan musulmi ne, kuma wacce kake aure take zaune a gidan musulma ce, ko dan darajar musulunci ai ka rinƙa yi min sallama ko Ahmad. Ai nan fa ɗaya take ya hayayyako mata ya kawo mata duka da ƙafa. Allah ya taimake ta ta goce. Haka nan yake mata abubuwa kala-kala. Wasu sai dai ta yi kuka ta share hawaye, wasu kuma ta tanka masa, amma ba sa wanyewa lafiya. Wajen mu'amala kuwa har yau babu nuna kulawa da soyayya. Babu ruwansa ta samu biyan buƙata ko kuwa, shi in ya samu biyan buƙata to komai lafiya lau. Abin yana damunta sosai, sai ga Zahida mai jiki na zazzagewa. Wata rama ta fara yi mata sallama, tana so Huwaila ta zo ta yi mata zancen amma ta ƙi zuwa, ta ce ba yanzu ba, sai an sake kwana 2. Zaune take tana fiyar dankali, yau fatan dankali take sha'awa, don haka ta ƙudurta shi za ta yi musu. Abu ɗaya da yake faranta ranta shine Ahmad baya matsa mata ta ɓangaren kayan abinci. Ga su nan zube, za ta girka dukkanin abin da take so yanda zai ishe su. Ta wannan fannin tana godiya ga Allah, tana kuma yin farin ciki. Kamar saukar arado haka ta jiyo bugun ƙofa, ta ajiye wukar da dankalin da hanzari ta miƙe. Dama wando da riga ne a jikinta, hakan yasa sai ta janyo hijabinta da ke sakale jikin igiya ta zara, ta nufi ƙofar da ake ta kwankwasawa kamar za a ɓalle ta. Turus ta yi ganin Haulat da wasu mata guda biyu. Ta matsa musu gefe suka shigo suna ta yatsa na fuska ba tare da jiran izininta ba suka shige ɗaki. Haka ta tako ta shigo tana yi musu sannu da zuwa, fuskarsa a wani ɗaure suka amsa suna bin ɗakin da kallo. To ko ruwa ba za a bamu ba? An zo an zuba mana namujiya ana bin mu da kallo, ɗaya daga cikinsu ta faɗa a fusace. Ina fa za ta kawo muku ruwa yaya Saudat, ai da yake ruwan ma a gidansu bai wadata ba, shi yasa take rowarsa, ta ɗauka nan da can duk ɗaya ne. Haulat ɗin ta bata amsa. Allah ko ya tsine wa talauci gayyar na ayya. Ita dai bata tanka musu ba, ta miƙe jiki babu ƙwari ta wuce kicin. Firjin ta buɗe da yake akwai ruwan roba, sai ta ɗauko musu kowace ɗaiɗai. Ta ɗauko lemo shi ma ta zuba a kan tire, haɗi da kofunan tangaran ta kawo ta ajiye a gabansu. Suna ta wani yatsuna da haɗe fuska kamar kashin shanu. Da gayya Haulat ta dangwarar da kofin da ta tsiyaye lemo a ciki ta sha, ai kuwa ajiyewar ta bashi damar fashewa, take tarwatse. Zahida ta miƙe tana faɗin subhanallah, bari a samo tsintsiya a share. Bata bi ta kan zancen da wacce aka kira yaya Sauda take yi ba na cewa ai dolanta tunda su dai ba za su yi ba. Har ta kwashe ta kai ta zubar ta dawo suna nan zaune, ta zauna akan kujera mai zaman mutum ɗaya tana wasa da in yatsunta. Yaya, ku mu je in nuna muku gidan mana. Haulat ta faɗa tana miƙewa ta ajiye jakarta da mayafinta wanda da shi da babu duk ɗaya. Haka Zahida ta zama hoto, tana zaune a nan falo. Haulat ta shige da su bedroom ɗinta, su ma suka take mata baya. Sai ta dinga mamakin su da rashin hankalin su, idan ita ta yi rashin kan gado, ai su ba sa biye mata ba. Duk da ganin su da fari ya nuna mata za su iya yin hakan, amma ko da wasa bata ɗauka abin zai zama gaske ba. Idan kuwa haka ne tabbas ba su da hankali. Sun jima a ciki bata san me suke yi ba kafin suka fito suka wuce ta zuwa kicin, wai nan ma za su gani. Shi ma sun daɗe kafin suka shiga ɗaya ɗakin. Sai dai shi basu jima ba suka fito suka dawo falo. Yayyan Yaya Ahmad ne, Yaya Saudat na aure a Kaduna, tana auren babban soja, ita kuma Yaya Hannatu tana aure a Katsina, tana auren injiniya. Haka nan ta tsinkayo jawabin Haulat da take rangada mata shi.
Ita ba ma wani fahimta ta yi sosai ba, amma dai ta ɗan gane bayanin, sai ta yi murmushin yaƙi tana faɗin, "Allah sarki, sannan ku fa." Bata damu da rashin amsawarsu ba, ta miƙe tana faɗin, "Bari in dafa muku abu mai sauƙi, ban ɗaura girki ba ne shi yasa." "A'a, bar shi, ai mu nan gidanmu ne, Haulat za ta dafa mana. Haulat, je ki dafa mana abinci mai sauƙi, ina so na shiga kasuwa, akwai siyayyar da zan yi." Wannan karin yaya Hannatu ce ta yi maganar. Babu musu kuwa Haulat ta miƙe ta fice daga falon zuwa kicin ɗin. Dankalin da Zahida ke ferewa ta ƙarasa. Ta kunna gas ta ɗora kasko a wuta ta zuba mai. Gefe guda ta kaɗa ƙwai ta soya musu shi, a flask ta zuba shi gaba ɗaya ta dawo falon. Kana ta koma ta sake ɗauko musu lemo guda shida kowa bibbiyu. Haka suka yi wa dankalin nan cin wulaƙanci, suka tashi suka bar mata wajen kaca-kaca, lemon kuwa a jaka suka zira shi suka tafi da shi. Ta ji ciwon abin nan sosai, don har kuka sai da ta yi, ganin dankalin da yawa sai ta sanya wa zuciyarta haƙuri akan fatansa da ta yi niyyar yi, ta bari akan gobe ko jibi ta yi. Wannan ɗin sai ta gyara shi ta sauya flask ta ajiye musu. Idan ya so sa ci su haɗa da biredi da shayi. Sai ta ɗebi wani ta ci a haka ta kora da ruwa. Ta wuce kicin ta shiga aikin gyarawa, don wani aikin rainin wayo Haula ta yi mata a kicin ɗin yanda dole sai ya ɓaci. Ɓawon dankalin ta zubar mata a tsakiyar kicin ɗin. Ta zubar da ɓawon ƙwai da maƙon don sai da ta taka shi ya kusa kayar da ita ma tunda ya haɗo da sanyin tiles. Kwanan da ta kaɗa ƙwan da kayan da ta yi amfani da su duka a nan ta zubar da su, babu tattarewa waje ɗaya. Mamma da ta yi suya kashe gas ɗin kawai ta yi, amma bata nema masa mazubi ba. Haka ta gyara kicin ɗin ranta na ƙuna. Wannan wani irin abu ne haka? Da magariba Ahmad ya dawo, ta yi mamakin dawowarsa. Tunda ya saba sai ya kai 10 a waje, idan ta yi magana kuma ya ce kar ta sanya masa idanu, ina ruwanta da inda yake daɗewa. Sanda zuwa ta yi masa, bai amsa mata ba sai ma wata uwar harara da ya zabga mata. Ita kuma sai ta ɗauke kanta ta yi kamar bata gan shi ba. Ai kuwa ya kofula, dan jira yake ya ji ta tambaye shi lafiya ya hauta da tijara. "Saboda kin saba da yunwa a gidanku shine ƴan uwana za su zo ki bar su da yunwa ko Zahida? To ni wallahi gidana ba gidan yunwa ba ne, nan gaba bana son hakan ta sake faruwa. Su suka ce maka na bar su da yunwa?" Ta watsa masa tambayar ta zame mata babban dana sanin da ta gwammace shiru ta yi masa ko kuma ta amsa masa da to ta kuma bashi haƙuri. "To ƙarya za su yi miki ne? Ni ban ce ba, amma dai ba su yi wa kansu adalci ba, domin nan suka zo suka yi dukkan abin da suka ga dama ban hana su ba. Hasali ma tafiya suka yi suka bar da sake gyaran gidan da wanke-wanken da suka tara mun, kuma da suka zo suka shiga ko'ina har inda bai dace ba, ban dakatar da su ba. Haka bai ishe su ba sai sun haɗa ni da kai? Ne kike faɗawa haka Zahida saboda wuyanki yayi kauri ko?" Shiru ta yi masa, hakan ne kuma ya sake tunzura shi. Ai kuwa ji kake kaf ya kwaɗe fuskarta da marin da bata zata ba. "Ni kika mayar mahaukaci ina magana kina ji na saboda ga ɗan iska ko?" Sai ta dafe kuncinta ta ma rasa me za ta ce. Ji ta yi ta silale a wajen ta shiga rera kuka mara sauti. Abu biyu ne ya haɗe mata, ta rasa da wanne za ta je. Wannan ai shi ne 10 da 20, ga mare ga tsinka jaka. A daki mutum a ce kuma za a hana shi kuka. Duk irin rashin mutuncin da suka yi mata bai ishe su haka ba, shi ma kuma bai ga kirkinta ba. Shine wannan ɗibar albarkan ne zai biyo baya. Ta jima a wajen tana kuka, tana jin sa yana tambayar ta abinci, ta yi banza da shi. Ya ƙaraci bambamansa, bata sake ce da shi cikanka ba. Ta dai gan shi ya shigo falon da flax ɗin dankalin, sai kofin da take da tabbacin shayi ya haɗu. Ya zauna ya ci abinsa ya yi nak, ko guda bai rage mata ba. Ita kuma sai hakan bai dame ta ba, dan ji ta yi kwata-kwata ma dankalin ya fice mata a rai, ba za ta iya cinsa ba. A wannan ragowar ranar tata haka ta ƙarasa cikin kuka. Dan ma ta yi farar dabara ta hana kanta bacci, ta yi alwala ta gabatar da sallah, ta zauna tana faɗa wa Allah damuwarta, sai ta ji ta samu nutsuwa. A nan kar da domar bacci ya yi awon gaba da ita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.